بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع.
Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin sammai da ƙasai, sarkin da yake sanya mala'iku ma abota fuka-fukai suka zo su zama manzanni zuwa annabawa, masu fuka-fukai wato biyu da masu uku uku da masu huɗu huɗu. Shi ma nan ba plus a nan shi ma ba tarawa.
يزيد في نعم. هكذا. نعم.
Za ka samu mala'ika mai fuke biyu, wani yana da uku, wani yana da huɗu.
نعم. نعم.
Eh, ba biyu uku huɗu ba.
نعم. يزيد في الخلق ما يشاء.
Yana ƙarawa cikin abin da ya ga dama na halitta wanda ya so, domin lokacin da ya mala'iku masu fuke biyu da masu uku da masu huɗu, to ya tara wa mala'ika Jibril fuke 600 shi kaɗai.
إن الله على كل شيء قدير.
Wallahi Allah mai iko ne shi kan komai.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها.
Abin da Allah ya buɗe wa mutane na rahamarsa kamar ruwan sama da arzikinsa, ba mai ikon kamewa gaburan wannan.
وما يمسك فلا مرسل له من بعده.
Abin da kuma Allah ya kame shi, ba wanda yake da ikon da zai kame wannan ba Ubangiji ba.
وهو العزيز الحكيم.
Shi ne mabuwayi mai hikima cikin tsarinsa ga halittarsa.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم.
Ya ku mutane, ku tuna neman nan da Allah ya ta gare ku.
هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟
Shin akwai wani mahalicci ba Allah ba wanda zai arzuta ku daga sama da ƙasa irin abin da Allah yake baku? Babu.
لا إله إلا هو.
Babu wani Allah da ya cancanci bauta sai Ubangiji.
فأنى توفكون.
Dan me ake kawar da ku gaburan kare ta Ubangiji?
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك.
Idan sun kare ta haka ya sallallahu alaihi wa sallama, wallahi an aika an kare ta manzannin da suka zo ma gabaninka. Sai ka haƙura irin yadda suka haƙura.
وإلى الله ترجع الأمور.
Zuwa Allah ake mai da al'amura baki ɗayansu.
يا أيها الناس إن وعد الله حق.
Ya ku mutane, lallai alƙawarin Allah na alƙiyama gaskiya ne.
فلا تغرنكم الحياة الدنيا.
Kada ku bari rayuwar nan ta duniya ta ruɗe ku.
ولا يغرنكم بالله الغرور.
Kar ku bari mai yawan ruɗi shine shaɗan ya ruɗe ku gabarin ba da gaskiya da Ubangiji.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Wallahi shaɗan magauci ne gare ku, kuma ku riƙe shi magauci.
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Wallahi yana kiran mabiyansa ne don su kasance daga 'yan wutar sa'iru.
الذين كفروا لهم عذاب شديد.
Kafirai azaba matsananciya ta tabbata a gare su.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Wanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa, gafara da lada mai girma ya tabbata a gare su.
أفمن زين له سوء عمله فرئه حسنا.
Yanzu wanda aka dinga ƙawata masa mummunan aikinsa yake ganin kuma wannan aikin nasa kyakkyawa ne, ba ma kyakkyawa ka masa, ya zama kamar da bai zama haka ba.
فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء.
To dama haka Allah yake, wallahi yana shirye da wanda ya ga dama, ina ɓadda wanda ya ga dama.
فلا تذهب نفسك عليهم حسرات.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, kada ka tafiyar da kanka kana mai hasara da nadama akan waɗannan mutanen da Allah ya tsara musu haka. Sun fi kowa zama kan bata da kuskure, amma sun fi kowa ganin cewa su akan gaskiya suke. Eh, to Allah ya ce kar ka damu kanka da su.
إن الله عليم بما يصنعون.
Wallahi Allah masani ne da abin da suke aikatawa, kuma sai ya saka musu.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها.
Allah ne sarkin da ya aiko iskoki sai ta dinga motso gizagizai a cikin sama, sai mu shayar da ku da ruwa, mu shayar da ƙasa wadda ta riga ta bushe da wannan ruwa da muka koro shi a cikin sama, sai mu raya ta bayan bushewarta.
كذلك النشور.
Yadda kuka ga muke saukar da ruwan nan daga sama a shiga ƙasa, sannan tsiri ya fito, haka za ku tashi in lokacin tashin ku yayi.
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا.
Wanda yake neman ɗaukaka, to ɗaukaka baki ɗanta ta Ubangiji ce.
إليه يصعد الكلم الطيب
Kalma kyakkyawa zuwa gare shi ake kai ta take tashi, shine kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
والعمل الصالح يرفعه.
Aiki mana garci kuma shi Allah yake karɓa.
والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد.
Masu makircin mummuna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun haɗu a gidan shawara, suna tunanin ya za su yi masa, ko rasa za su yi, ko ɗaure shi za su yi, ko kashe shi za su yi. To Allah ya ce wannan abin da suke yi su sani cewa azaba matsananciya ta tabbata a kansu.
ومكر أولئك هو يبور.
Kuma makircin waɗannan shine wanda Allah yake shafi shi ke halakar da shi.
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا.
Kamar yadda duk wannan makirci nasu Allah ya share shi baki ɗaya, babu wanda ya samu abin da yake nema a cikin su. Allah ya ce shine sarkin da ya halicci kakanku Annabi Adamu daga turbaya, sannan kuma ku zuriyarsa ya fitar da ku wato daga cikin wato zuriyarsa daga abin da yake na ruwan maniyi, mazanku da matanku.
ثم جعلكم أزواجا.
Ya sanya kuma abota wato nau'i biyu biyu, maza da mata.
وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه.
Babu wata mace da za ta samu ciki ko ta haife sai da ilimin Ubangiji.
وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب.
Hakanan ba a ƙarawa wani wanda ake so a ƙara masa shekaru ko kuma a tauye a cikin shekarun wanda ake so a tauye masa, face shi wannan ya tabbata a cikin Lauhul Mahfuz.
إن ذلك على الله يسير.
Lallai sanin wannan abu ne sassauƙa ga Ubangiji.
وما يستوي البحران.
Allah yana cewa yana ƙara shekaru yana kuma rage su.
نعم.
Yanzu mutum sai Ubangiji subhanahu wata'ala wato ya zama an shirya masa ga adadin shekarunsa, to kuma sai ƙari ya zo. To wani sai ya yi tambaya sai ya ce a to ai an ce kowane mutum wato ina da ƙa'ida wurin Ubangiji, in an ce ga adadin mutum shekara kaza zai yi, to a rubuta wani abu ba zai canja ba, to ya kuma za a ce ana ƙarawa? To Allah subhanahu wata'ala yana da wannan tsarin dama. Duk wanda yake da irin wannan, misali kamar sada zumunci, an ce sada zumunci ina sawa Allah yana ƙara yawan shekaru da shi. To sai a ce wane zai rayu shekara kaza, amma in kuma yi aiki iri kaza za a ƙara masa zai rayu shekara kaza. Saboda haka kowanne a cikin ƙaddara yake. In wato ya yi aikin, in bai aikin nan ba ga iya abin da yake da shi, dama an rubuta wannan. In kuma ya yi aikin nan dama an rubuta cewa in ya yi aikin kuma za a ƙara masa, shi wannan a rubuce yake. Saboda haka duk abin da za a gani, abin da zai ƙaru ko ya ragu, ba wani abin da zai fita daga wannan tsarin da Allah ya dawwana shi a cikin Lauhul Mahfuz.
Subhanallah.
وما
Shi kamar budget ne, abin da Allah ya tsara a ciki to dole haka yake tafi, ba za ga ya canja ba.
وما يستوي البحران.
Koguna guda biyu ba za su yi daidai ba.
هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج.
Wannan na farko ruwansa mai daɗi ne, mai tsananin daɗi da daɗi wajen haɗewa. Wannan kuma na biyu mai zartsi ne, mai tsananin zartsi.
ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها.
Amma wani mamaki na Ubangiji wanda Allah yake so mu duba mu gani shine daga cikin kowane ruwa, da wannan mai nazartin ruwan Maliya kenan, da wanda yake mai daɗi sauran koguna kenan, muna fitar muku da nama ɗanye, shine kifi da kuke shi daga cikinsa kuma.
وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Daga kowanne kuna fitar da kayan ado da kuke ɗaura su, lu'ulu da marjanu. Akwai nukudar da Allah ke so nuna mana a nan wanda ya kamata mu gane ta. Ya ce koguna guda biyu ne, akwai kogin da yake na ruwan daɗi ne, akwai na ruwan zartsi, zartsin da yake mutum ya sa a baki sai ya zubar da shi, ba zai iya haɗewa ba, kamar ruwan teku. To amma Allah yake cewa mu duba mu gani yaya ake yi kifin da yake rayuwa a ruwan teku, a wannan ruwan mai gishiri, kuma haka kifi ke rayuwa a cikin ruwan da ba shi da gishiri. Ya kamata a ce ai kifin da yake a cikin ruwan daɗi shine kadai zai rayu, ya samu kyakkyawar rayuwa. To amma in ka sa kifi a cikin ruwan zartsi sai ya rayu, ruwan teku. In ka sa shi a cikin ruwa mai daɗi sai ya rayu, tare da ruwan nan ya bambanta, amma kuma rayuwar kifin bata canja ba. Allah ya ce a duba akwai hikimar da ya yi a cikin wannan abu. Sannan kuma ya ce mu duba a cikin wannan ruwa mai zartsi da wannan ruwa mai daɗi muna samun kayan ado, lu'ulu da marjanu. Ba a cikin kogin ruwan daɗi kawai ake samu ba, ana samun sa a teku, ana samun sa ba a teku ba. To ya kamata a ce inda wannan zartsin ya zama wannan na zartsi ne, wannan na daɗi ne, to a samu bambanci ma. Ya zama akwai kifayen da ba za su rayu a nan ba sai a nan. Akwai inda ba za a samu lu'ulu ba da marjanu sai an samu a nan, ba za a samu a nan ba. Amma ya ce gashi ya yarda kowanne ana samu a ciki. To aya ce nake so mu duba ta maganta.
وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Wanda ina da cikin hikimar Ubangiji, haka ake son mumini ya zama. Mumini ya zama duk inda Allah ya shirya masa rayuwa ya zama kamar kifi. Kamar kifi.
Ka tsara kanka duk inda Allah ya tsara maka rayuwa, ka gode wa Allah ka shiga cikin wannan rayuwar. In ka samu kanka a ruwan teku, to ka rayu a cikin ruwan teku. In ka samu kanka a ruwan daɗi, ka rayu a ruwan daɗi. Kar mutum ya ɗora kansa cewa shi dole sai wata rayuwa da ya tsara wa kansa ita zai tafi a kanta. To ka zama kifi kamar da Allah yake faɗa a nan. Shi ne shugaba yake cewa da mu alayhi salatu wasalam, ta'amul mu'mini ma wajada. Abincin mumini abin da ya samu. Mumini mai yarda da Allah, duk irin rayuwar da Allah ya tsaye da shi a ciki, to a nan yake tsayawa. Ba yi wa Allah karambani.
وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Kana ganin jiragen ruwa a cikin kogunan nan guda biyu, da na zartsi da na daɗi, suna keta ruwa da goshinsu. Sannan kuna shifti, kuna ɗora kayan akan jiragen ruwa don ku nema daga fifikonsa, don kuma ku dinga gode wa ni'imominsa.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل.
Yana shigar da dare cikin rana, yana shigar da rana cikin dare, kowannen su sai ya zama ya karu a wani lokacin da zai karu.
وسخر الشمس والقمر.
Ya hore rana da wata suna gudana da lissafi tsakaninku.
كل يجري لأجل مسمى.
Kowannen su yana gudana cikin falakinsa da ajali abin ambato.
ذلكم الله ربكم له الملك.
To wanda yake mai halicce haliccen nan fa shine Allah ubangijinku, wanda mulki tabbatacce ya tabbata a gare shi.
والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
Su wanda kuke bautawa ba Allah ba na gumaka, ku sani ba sa mallaka ko da misalin bawan dan balle.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم.
Sannan idan kuna kiransu ma ba sa sanin me kuke cewa da su.
ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
In ma da sun ji a takadiri ba za su yi amsa muku ba.
ويوم القيامة يكفرون بشرككم.
Kuma ran alkiyama in sun gan ku za su kafirce, za su ce ba su ma san kuna bauta musu ba. To yanzu wanda yake wannan ya cancanta kuma a ce shi ne abin bautawa? Ga wanda yake wannan halittar, ya yi ruwan zartsi, ya yi ruwan daɗi, ya yi kifi, ya yi jirage ya yi wannan, ya kaddara komai, a ce kuma a makance gaba da bauta masa, sai a taɓa kan shirme.
ولا ينبئك مثل خبير.
Allah ya ce ka sani fa ba wanda zai baka labarin tabbacin ilimin Ubangiji irin Ubangijin da kansa.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله.
Ya ku mutane, ku ne mabukata zuwa Ubangiji ta kowane hali.
والله هو الغني الحميد.
Allah shi ne mawadaci gaban halittarsa, shi ne abin godewa cikin aikinsa da bayansa a kowane hali.
إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد.
Ba a taɓa yin wani wanda bai da buƙata zuwa Allah ba. Babu, Allah bai taɓa yin wani wanda bai da buƙata zuwa gare shi ba. Kullum cikin buƙata ake gare shi kuma ya biya. Ai ta yi an gode ba gode ba, kullum yake. Ko da wato ya baka ma kawai da lafiyar ka kaje mutum ya je ya tsuguna zai boli a dabolin ya fita. Ai ni'ima ce, sai a gode masa. Ballantana ga sunan ba iyaka.
إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد.
In ya ga dama zai share ku lokaci ɗaya ya kawo wata halitta daban ba ku ba.
وما ذلك على الله بعزيز.
Kawai wannan ba fa wani abu ne mai wahala gurin Ubangiji ba.
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai.
وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى.
In kuma wadda aka nauyaya ta da kaya na zunubi, inda za ta kirawo cewa ta zo a taimaka mata a ɗaukar mata wannan kayan, babu wanda zai ɗaukar mata, ko da mu abocin kusancin zumuncin ta ne ba zai ɗaukar mata ba.
إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة.
Ba kowa kake wa'azi ba ya sallallahu alaihi wa sallama, sai waɗanda suke tsoron ubangijinsu a halin ɓoyensu gaban idanun mutane, sannan suke dawama kan ba da sallah da haƙoƙinta.
ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه.
Wanda kuma yake tsarkaka daga shirka da waninta, sakamakon tsarkakan nan ya tabbata a kansa.
وإلى الله المصير.
Makoma ta tabbata ya zuwa Ubangiji.
وما يستوي الأعمى والبصير.
Makaho da mai gani ba za su yi daidai ba, mumini kenan da kafiri.
ولا الظلمات ولا النور.
Ba dubbai da hasken imani ba za su yi daidai ba, imani kenan da kafirci.
ولا الظل ولا الحرور.
Tsananin zafin rana da kuma inuwa ba za su yi daidai ba, aljanna kenan da wuta.
وما يستوي الأحياء ولا الأموات.
Haka nan matattu da rayu ba za su yi daidai ba, muminai kenan da kafirai.
إن الله يسمع من يشاء.
Wallahi Allah yana ji yadda wanda ya ga damar shiryarsa, kuma sai ya ji sai ya ba da gaskiya.
وما أنت بمسمع من في القبور.
Hakika kai sallallahu alaihi wasallama ba za ka iya ji yadda wanda ke cikin kaburbura ba in Allah bai nufi wannan jiyawa gare su ba.
إن أنت إلا نذير.
Kai ba kasance ba sai mai gargaɗi ne kawai, mai bayyana gargaɗi gare su.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا.
Wallahi mu ne muka aiko ka da gaskiya ya sallallahu alaihi wasallama, halin kasancewa ka mai albishir Ga wanda suka ba da gaskiya, mai gargaɗin wanda suka kafirce da wuta.
وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
Babu wata al'umma face mai gargaɗi ya wuce yana gargaɗi gare ta.
وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير.
Ya sallallahu alaihi wasallama, in sun kare ka, to ai ba kai ne na farko ba, akwai waɗanda aka aiko gabanin ka, su ma an kareta su, tare da cewa sun je da littafai, sun je da hujjoji bayananu, amma ba da gaskiya da su ba. Don haka yadda suka haƙura, kai ma ka haƙura.
الله أكبر. ثم أخذت الذين كفروا.
Allah ya ce sannan ya kama wanda suka kafirce da annabawan nasu.
فكيف كان نكير؟
Duba a gani yaya azabarsa ta kasance a kansu, Allah bai musu daɗi ba.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفة ألوانها.
Ai ka san Allah ne sarkin da ya saukar da ruwa daga sama, sai muka fitar da 'ya'yan itaciya da wannan ruwa wanda launin sa yake mai sassabawa, da kore da ja da yar'ani da waninsu.
ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود.
Haka nan daga cikin duwatsu shine sarkin da ya halicci hanyoyi daban-daban a cikin duwatsu, sannan kuma ya duwatsu farare, ya yi jajaye, wanda suke launin su masu sassabawa, launi daban-daban, da kuma baƙaƙe irin, duk ya halicci kayansa.
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك.
Irin wannan mamaki na Ubangiji, yanzu Allah ya sa an wato an gano inda wannan aya ta fito ɓaro-ɓaro. A yammacin China akwai duwatsu suna nan, wato milamilai masu yawan gaske, wanda duwatsun nan haka Allah ya tsara su, ga su nan gingin gingin, amma da ya tashi halitta su sai ya su dutse ne guda ɗaya, amma sai aka yi masa zane. Nan sai a ga zanen ja, nan kore, nan ruwan gwal, nan fari fat kamar misalin farar ruwan ƙasa. Kuma tun daga samansa wannan kalar zanen da aka yi masa haka ya tafi har ƙarƙashin ƙasan dutsen. Inda za a haƙa haka za a samu inda ke farin nan har ƙasa fari ne, inda yake sama nan tun daga sama har ƙasa ja ne, inda yake kore tun daga samansa koren nan har ƙarƙashin ƙasansa kore ne har ƙarƙashin ƙasa. A nan a kudancin China yanzu har sun yi gurin shaƙatawa, ana zuwa ana kallon wannan ayata Ubangiji. Tun daga jirgin sama ake kallon waɗannan duwatsu baƙaƙe wuluk da kuma masu kala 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 kala, haka ya shirya abinsa, subhanahu min wajin la sharika lahu. Haka ma dabbobi, yanda yau duwatsun nan haka yau dabbobi su ma launinsu daban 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 daban, ga sunan.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Sai ba kowa ne ke tsoron Allah daga cikin bayansa ba sai waɗanda suka san shi.
إن الله عزيز غفور.
Wallahi Allah mabuwayi ne cikin mulkinsa, mai gafara ne ga bayansa.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Wallahi waɗanda suke karanta littafin Allah, suke tsaye da sallah, suke cewa daga abin da muka arzuta musu a asirce, suke cewa a bayyane, suna masu ƙaunar cinikayya da Ubangiji wanda wannan ciniki baya taɓewa, ba a samun faɗuwa a cikinsa.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله.
Waɗannan Allah sai ya cika musu ladadakin su, ya ƙara musu daga fifikonsa.
إنه غفور شكور.
Wallahi Allah mai gafara ne shi mai godiya ne ga ma'abuta da asa.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه.
Wanda muka yi wahayinsa zuwa gare ka na Alkur'ani shine gaskiya mai tabbatarwa ga abin da ke gabanta na talifan da suka zo gabaninsa.
إن الله بعباده لخبير بصير.
Wallahi Allah masani ne mai gani ne ga aikin bayansa.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا.
Gadawa Alkur'ani muka gada shi ga waɗanda bayan waɗanda muka zaɓe su daga cikin bayanmu.
فمنهم ظالم لنفسه.
Su ne al'ummarka ya sallallahu alaihi wasallama, daga cikin su akwai da yake mai zalunta kansa, wanda bai aiki da abin da aka bashi na Alkur'anin ba.
ومنهم مقتصد.
Akwai mai tsakaitawa daga cikin su.
ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
Cikin su akwai wanda yake rige da ayyuka na alkhairi da izinin Ubangiji.
ذلك هو الفضل الكبير.
Wannan rage zuwa aikin alkhairi shine fifiko mai girma.
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب.
Aljannar zama ce da suke shigarta, ana yi musu ado na ƙwandagai na zinare a cikinta.
ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Lu'ulu kuma kayan ɗaurawarsu a cikin su na alhariri ne.
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن.
Suna cikin wannan ni'ima suna cewa godiya ta tabbata ga Allah, sarkin da ya kawar da bakin ciki a gabaki ɗayansa ga mu.
إن ربنا لغفور شكور.
Wallahi Ubangijinmu mai gafara ne ga zunubai, mai godiya ne ga mabota ɗasa.
الذي أحلنا دار المقامة من فضله.
Wanda ya saukar da mu gidan tsira daga fifikon nan nasa.
لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Wani abu na gajiyawa ba zai shafe mu a cikin aljanna ba, ko kuma wani abu da yake na wato na wahala ko gajiyawa ba zai shafe mu a cikin ta ba.
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضي عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها.
Su kuwa inda suka kafirce, sakamakon su wutar jahannama. In sun shiga cikin ta ba za a yi musu hukunci da mutuwa ba, balle su mutu su huta, ba kuma za a sauke musu wannan azaba ba ɗarfata ainin, misali kiftawar ido.
كذلك نجزي كل كفور.
Irin wannan sakamakon muke sakawa dukkanin mai kafircewa da Allah.
وهم يصطرخون فيها.
Za su dinga kuka suna neman taimako a cikin wutar.
ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل.
Za su dinga cewa suna roƙon Ubangiji ya taimake su ya fitar da su daga cikinta, za su aikata aiki kyakkyawa saɓanin wanda suka dinga aikatawa kafin su zo cikinta.
أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير.
Allah ya ce shin ba mu raya ku lokaci gwargwado wanda yake duk mai neman wa'azi zai iya wa'azantuwa a cikin wannan lokacin ba, kuma mai wa'azi ya zo muku, shine manzo ya kira ku amma ba ku amsa masa ba? Saboda haka tunda muka ba ku dama kuka bari ta wuce, yau sai ku ta ɗanɗanon wannan azabar.
فذوقوا. فما للظالمين من نصير.
Yau azzalimai ba su da mataimakin da zai hana azabar gare su.
إن الله عالم غيب السماوات والأرض.
Wallahi Allah shi ne masanin abun da ya ɓuya a cikin sammai da ƙasai.
إنه عليم بذات الصدور.
Wallahi Allah masani ne shi da halin da ke cikin zukatan bayansa.
هو الذي جعلكم خلائف في الأرض.
Shi ne wanda ya sanya ku masu mayewa a doron ƙasa.
فمن كفر فعليه كفره.
Wanda ya kafirta, sakamakon kafirci ya tabbata a gare shi.
ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا.
Kafircin kafirai baya ƙara musu komai nan ga ubangijinsu sai kiyayya da fushi ga Ubangiji.
ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا.
Kafircin kafirai baya ƙara musu komai gurin Ubangiji sai taɓewa a lahira.
قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينات منه.
Ce ne ku bani labari abokan tarayyar nan taku wanda kuke bautawa ba Allah ba, ku nuna min menene abin da suka halitta a cikin sammai ko ƙasai, ko suna tarayya da Allah ne a cikin halitta wani abu a cikin sammai ko ƙasai, ko kun ba su littafi ne wanda su suna da hujja akan wani abin da suke faɗa?
نعم. بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
Allah ya ce babu wani abu daga cikin wannan sai dai azalimai shashin su baya alƙawarta komai shashi sai dai abin da yake na rudi da kuma abin da yake na ƙarya.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا.
Wallahi Allah ne sarkin da yake kame sammai da ƙasai gaba da rushewa, gaba da ganin da muke masa a yadda muke ganin su.
ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده.
Allah ya ce wallahi da za a ce sammai su ruso ko ƙasai su rushe, wallahi babu wanda yake da ikon da zai kame su in ba Ubangiji ba.
إنه كان حليما غفورا.
Wallahi Allah ya tabbata mai jinkirin azaba ga wanda ya cancance ta, mai gafara ga bayansa lokacin da bai gaggauta musu azaba ba.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم.
Ni'ima ce Allah ya mana, shi ma yana son mu gode masa akanta. Kame mana sammai da ƙasai da Ubangiji yayi, ya tare mana sammai, ya tare mana ƙasai. Mutum gida ne ya yi shi, kullum yana duba ya ga ya lafiyar gidan, kada matsala ta faru. To samman nan guda bakwai da ƙasar nan guda bakwai, Allah yana cewa in suka ruguzo ba wanda ya sai tare su. Ai ba sammai bakwai da ƙasai bakwai ba, duk halittun Allah baki ɗaya babu wanda idan aka ce ya tsaya a ruso masa gidansa a kansa zai tashi lafiya kalau, babu. To ballantana sammai, samman ko ba guda ɗaya, sammai bakwai da ƙasai bakwai, shi shine kaɗai ke ɗauke da kayansa, shi yake hana su su ruso akan waɗanda suke cikinsu. Ni'ima ce da Allah ya mana, yake son mu gode, kuma Allah mun gode maka. Eh.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم.
Mutanen Makka suna rantsuwa da Allah irin mafi ƙarfin rantsuwarsu, suna cewa wallahi inda za a ce manzo ya zo musu daga cikinsu, da sun kasance daga mafi shiryuwar al'ummatai.
فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا.
Amma sai gashi sanda abin da suke nema din ya zo musu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya zo musu ya ce gani manzo na Allah zuwa gare ku, zuwansa bai ƙara musu komai ba sai gudu da nisa gaba da gaskiya.
استكبارا في الأرض ومكر السيء.
Suna yin wannan dan girman kai a doron ƙasa da makirci mummuna gare shi.
ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله.
Shi kuma makirci na wanda yake mai munanawa a kullum baya kewayewa da kowa sai wanda ya shirya shi. Shi ake cewa mutum da ya gina ramin mugunta yana daidai kansa, bai sai ne wata Allah ko shi zai fada ciki. To ka'ida ce, duk wanda ya gina ramin mugunta, mummunan rami ga wani, to insha Allah shi zai fada cikinsa.
فهل ينظرون إلا سنة الأولين.
Ba komai suke sauraro ba sai al'adar Allah cikin mutanen farko, cewa in an karyata manzanni Allah halakawa yake.
فلن تجد لسنة الله تبديلا.
Abada ba za ka samu musanyawa ba ga wannan al'ada ta Ubangiji.
ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Ba ka samu canjawa ba ga barin wannan al'ada ta Ubangiji.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Shin me yasa ba su tafiya a doron ƙasa ba su duba su gani ya ƙarshen waɗanda ke gabanin su ya kasance?
وكانوا أشد منهم قوة.
Sun kasance sun fi tsananin ƙarfi, amma Allah ya halakar da su saboda ƙaryata annabawansu.
وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض.
Babu wani abin da ya isa ya gajiyar da Allah ko a cikin sammai ko cikin ƙasai.
إنه كان عليما قديرا.
Allah ya tabbata masanin komai, mai iko kan abin da ya ga dama.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة.
Da Allah yana kama mutane da abin da suka aikata na saɓani, da ba zai bar wani abin da yake rarrafe a doron ƙasa ba.
ولكن
Mutane ko na dabbobi kenan, su ma suna saɓawa ɗin kenan.
الله أكبر. ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى.
Yana jinkirta musu ne zuwa ajali abin ambato. Mutum yana kallo irin yadda zaki yake mai yake samun abinci daga cikin sauran 'yan uwansa dabbobi. Wannan zalunci ne. Da mun samu haka take da sauran halittu na Ubangiji. Saboda haka saban ba mu kaɗai mutane ne muke yi ba, sauran halittun ma suna yi, ana yi a doron ƙasa, ana yi a cikin ruwa.
فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Idan ajalinsu ya zo, lalle Allah ya kasance masani ne, mai gani ne da halin bayansa.